Ƙungiyar sadarwa na aikin hajjin gaba ɗaya na Ghana. Ƙungiyar sadarwa nan ne muke da communication office gaba ɗaya. So za mu shiga, akwai director na communication, Dr. Sadiq, mun je mu gan shi ya so.
To.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Hukumar sadarwa kenan na aikin hajji gaba ɗaya na Ghana, Dr. Abubakar Sadiq. To shi kenan, ina ga ka iya kai masa tambayoyi.
To. Okay, to, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga mu da Dr. Sadiq, da mu tambaye shi batun haji ga don shi ke da labaran duka nan ga yake fitowa kan ofisin shi. To, da mu tambaye shi aikin ga da ya duba shekaran ga, ya improvement, kuma in an samu wani problem kadan kuma sha bar mu sani. To, assalamu alaikum, Doctor.
Wa alaikum assalam. To, jama'a, ya yi tambaya, abin da ke ciki shine yanzun nan da muke wannan interview, zan iya in ce kaman komi na tafiya yadda ya kamata. Kuma abin da ya sa na yi wannan magana shine batun Hajj, in za a tafiyar da alhazai, sai dai an yi shiri inda za su je su samu hotelin da za su shiga da kuma dakunan da za su shiga, wato inda za su kwana. A Madina da Makka da Mina da kuma Arafa. Duk hotels da ya kamata a samu, Allah ya yarda an same su a can Madina. Wato ko da a ce yau alhazai za su tashi, suna da wurin makwanci. Makka ma haka. Idan aka tashi Makka aka je Mina kuma haka da sauransu. Ka gan cikin jarayya na hajji, in ba ka samu waɗanga ba, ba yadda ma a ba ku visa. She kun cika da wannan. Jama'a kuma sun gan kaman yanzu da muke zaman ga mun samu dai passports kaman 4,700 waɗanda aka process. Wanda kuma aka approve shi kuma wannan 4,400, wato dubu hudu, sorry, 4,700. Abin da ya saura mana kadan ne kuma ana cikin processing. Ana yi nan a Accra da kuma Tamale. Shekaran ga abin da aka kawo sabo shine fingerprint. To fingerprinting nan da idan ka tashi a nan ka kai Madina, idan ka kai immigration, she an ɗauki hotonka, a duba passportinka, a ajiye passport na kan wani machine, machine na ya tabbata kamar gaskiya kai ne. Bayan wannan, she a ɗauki hotonka, a kuma ɗauki thumbprintinka. Idan aka yi wannan duka aka kare, sannan a bari ka wuce. To ka gan wannan nan, mutane dubu dubbai na bi cikin wannan airport su bi immigration. Yana kawo jinkiri da yawa. Ka gani tsofaffi ana jira, kowa na jira lokacin shi ya kai. To cikin jarayya na mutanen Saudiya, sai suka kawo sabon abu.
Wai saboda dadewan da ake yi a wannan shekara, a yi kokari kowane garin da zai zo da alhazai, garin ya yi doki wannan biodata da kuma da thumbprint nan. Thumbprint nan kuma ba kowa ne zai zo ya yi maku wannan thumbprint ba, su da kansu sun duba cikin garin ga namu suka dauki kamfanin da ake ce mai VFS, su ce wannan aiki. Abin da za a dauki a nan duka, su ma suna samun wannan information direct. So duk wanda aka dauki thumbprintin shi yanzu nan suna da shi. Lamban da muke da shi nan, wannan lamba su ma suke da shi. Ba wani boyewa ciki. Wannan sabo abu ne da ya zo, kuma ya zo ne saboda ya kawo sauki idan muka kai can. Yanzu ba mu dadewa a airport. An kai no ka check kanka ka kare komin ka ya daidai, shi kenan shi a wuce. Yanzu aka dauki mu da bus shi a je Madina da kanshi cikin gari. Abinda kuma ce ciki mai muhimmanci sosai a wanga shekara shine wai mu sanar da alhazai irin waɗansu magunguna da waɗansu ababen da aka haramta shi a can ƙasan Makka, a yi kokari kar a shigo da su. Mu dauke shi kaman goro. Goro ka gani a wannan ƙasa na Ghana, law mu bai hana wai a sai ko a ci ba, ba haramta shi ba. Amma can Makka sun haramta shi mai ƙarfi ko. So idan ka shiga da goro a can kasan Saudiya, wato aka kama ka kamar dai ka shiga da powder shaitani. To powder shaitani mun san shi dai ana ce mai cocaine. Bai shiga sam. Mata na iya shiga da waɗansu mai da suke shafan jikinsu. Waɗansu ana sa musu wurin chemicals da bai dace ba. To izan ka ɗauki wannan kuma ka shiga, izan suka gani an cire. Saboda shi mu ma immigration mu nan, in ka kawo kayan ka suka gan irin waɗannan, ba su yadda ka wuce da shi. Don izan ka wuce da shi nan ka kai can aka kama ka, ka gan ka bata sunan Ghana, kuma ba yadda ka je ka bata sunan Ghana, saboda shi ba yadda ka wuce da shi. Saboda shi a nan ma za a tare a kama waɗannan ababa. Mu aje wannan magunguna, wani yana nan yana da prescription drug, mu dauki shi dai ko dai diabetes, ciwon jini, ko dai hypertension, hawan jini. To kaga waɗansu doktocinsu sun ba su prescription da suke sha kowane lokaci. Idan za ka je shekaran ga an dai dade kadan ya fi wancan hajji. Mun zama ta wurin bayan kare hajji kamar wata. Ka yi kokari ka sai magungunanka da zai iya rika ka har wannan lokaci ya kai. Ni ma na ce ma ka kara ma maybe ma na kwana ko dai 7 guda. Watakila saboda jinkirin jirgin sama zai iya kawo wani mushkila. To ka sai magungunanka. Idan ka sai wannan prescription drug, ka rika prescription da doctor ya baka. Da wannan zai gwada kamar wannan maganin nan doctor ne ya baka kuma ciwo kaza na tare da kai. In dai ma doctor ma zai iya ma da ya yi kamata doctor ya write wani guntun letter ya gwada irin ciwo da ke tare da kai da kuma magungunan da ya kamata ka je da shi da kuma yanda ya kamata ka sha. To ka ga idan ka rika waɗannan takardoyi, ba ka da wani mushkila, ka iya ka shiga da magungunanka. Wancan hajji an samu waɗansu ba je ba, kuma abin da ya kawo haka an ce ma mutane kar a je da wani magani. To understanding nan she ba ba da wannan sanarwa yanda ya kamata ba, ya kawo mana dan mushkila dai kadan.
Don ba kowane magani ne Hajj Board zai iya ya sai mana ba. Watakila wani ma yana nan akwai inda yake sai maganin shi, ba wurin kowa yake sai magani don saboda yadda. Don yanzu magungunan suna nan daban-daban, daban-daban. So bayan wannan, mu kuma dauke shi kamar za ka je hajji, me ya kamata ka yi? A kowa na daukan niyya sannan ya tashi. To idan ka dauki niyya za ka je hajji, ka gani innamal a'malu binniyat. Waɗansu na zuwa hajji suna ansan visan commercial visa. Waɗansu na iya, to commercial visa nan, wannan bai shiga Makka, ba yadda ka shiga Makka da shi saboda lokacin hajji ne. Waɗansu na zuwa da student visa, amma student visa nan shi suna shiga saboda suna karatu ne. Banda su akwai waɗanda ya zama ne su mutanen garin nan ne, ba hana su. Amma kowane visan da ka je ka anshi, ko dai wani agent ya ce ma kama, "A, na sama wani visa kaza," ka tambayi wani irin visa ne zai samu ma. Don in ba ka samu Hajj visa ba, ka samu mushkila. Muna iya samu waɗansu su dauki waɗansu visa su shiga kamin hajji. So ka gan kamar idan mu muka je hajji, she su zo su dauki gadon da ya kamata mu dauki mu ba alhazanmu. She su zo cikin tent mu su kawo mana mushkila. Watakila baya na yi magana kai da su sosai, don shi na da muhimmanci sosai, sosai, sosai. Saboda shi muna kai kuwa dai ko dai kara ga duk alhazai. Visan da za ka samu in ba na hajji ba, don Allah kar ka zo Ghana camp. Don shekaran ga za mu je da sojoji, da polisai, da fire. Kuma abin da ya sa za mu je da su, mun je post Hajj conference. Wato post Hajj conference ma'ana shi shine bayan da aka kare hajji, kowane shekara ana wannan. Yan Saudiya su da kansu suna research, wato cikin Larabci wa bahas. Suna researching kansu. Sannan su ma suna da abin ga investigator kamar yan CID da sauransu. Su ma suna duba irin ababen da ke aku. In aka kare shi a zama a duba, to wan ya aku, wan ya aku, ya za a yi a gyara? To in ya kai wannan sai su kira kowa duk gidan duniya wanda ke zuwa da hajji duka. Sai a zo conference. Sai a ce kaza ya aku, kaza ya aku, ya za a yi a gyara? In akwai wani explanation ne za su bayar, sai su bayar. Mu mushkilan da muka samu shine ministan da kanshi da muka zama da shi a ofisin shi da manyan shi, wai gaskiya alhazanmu sun behave sosai. Ya congratulate mu kan wannan. Amma abu gudan da suka gani shine cikin kamfinmu an cika ya fi lamban da aka zo, sun san za a zo da shi. Amma suna kuma duba watakila tunda ba mu muka zo da su ba, sun bi wani hanya ne suka zo. Suka zo suka dauki mattresses da kuma tent da ya kamata waɗanda suka biya da ya ce su ne su samu wannan makwanci. Ka gan wannan kuma ya zama haramu, bai dace ba. Ba ka biya ba, ka zo ka dauki gado ko tentin ko fili wanda ya biya. Wannan bai dace kuma ba su so wannan ya auku. She suka ba da wannan, sai suka ba mu wani dai nasiha. Wai akwai waɗansu kasashe kamar Nigeria, kamar Malaysia, Turkey, Indonesia, suna iya zuwa da nasu security. So security suna protect ko inan da ya kamata su zama. Wato mu ma mun iya mu koyu da su, mu ma mu zo da namu security. So da muka zo da namu security, sai su ma su kara nasu, shi a gan yanda za a iya a protect wurin. Saboda shekaran ga da mu muka fita wannan post Hajj conference, muka zo muka zama da mabiyin shugaba, muka kawo, muka koro mashi duk abin da ya auku. Sai shi ya ce, to in dai haka, samun yan security mu dai ba abin da ba iya samu ba. Shi ya ba da wannan promise kaman an je da Sun samu ko da ma 65 zuwa 70 su je su yi wannan aiki. Amma dukkansu musulmai ne. Don kai ba musulmi ba, ba ka shiga Makka. Wurin visa ma ana tambaya menene addininka. Wani lokaci ma suna tambaya ma kai sektinka, wato ke Ahlus Sunna ne, ke Shi'a ne, ke menene, suna iya tambaya wannan kan visa form. An gwada ma kamar yadda wannan ya faɗi wa akidanka. An tambaya cikin visa. So ba yanda za a yi a ce za a kai su security a je da waɗanda ba musulmai ba. Muna jin wannan propaganda ana yi, don Allah a bari, don karya ne. Ba je da wanda ba, dukansu musulmai ne cikin security services nan baki ɗaya. Yanda aka yi ne, kamar mu ɗauki shi dai kamar police, da ni da kaina na kai letter. Kuma imaminsu aka kira, aka ɗauki abin aka sa hannun shi. Armed forces kuma haka suka yi. Fire kuma haka aka yi. Yaya za a yi waɗansu su ce su kan rediyo suna ta ƙara, suna ta abin ga wai an kai waɗanda ba musulmai ba? Don Allah, wannan hajji ne ba siyasa ba ne. A ajiye siyasa na a bar shi wani wuri. Musulmai ne za a je da su. Kuma abin da ya sa za a je da su, kamar yadda na faɗi, Minister of Hajj and Umrah na Saudiya shi ya ba mu wannan suggestion, kuma muka gan kamar ya dace. Wancan shekaran da ba mu je da shi muka samu wannan mushkila, an zo mutane dai sun fi ma 200 sun shiga kamfin. Ghanaians da ke wurin, both legal and illegal, wasu waɗanda ke da takarda da waɗanda ba su da takarda, suna zuwa kamfin nan ne don wannan lokaci holiday ne can kasan Saudiya da Gulf baki ɗaya. Idan suka shiga, sun san wurin sun fi mu, suna zuwa ne da iyalinsu, family full, su zo suna wurin. Wannan lokaci sun ba mu option, mun iya mu ba su labari, su sun zo su cire su. To idan suka zo za su cire su, an kama ka ba ka da takarda, me za su yi ma? An deporting ka. Wato, sha abin ya mana ƙarfi. Mu ba mu iya mu bar su kama yayanninmu da kanninmu da sauransu dai a deporting su. Sai mu muka yi haƙuri. Muka ɗauki dai kadan, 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 kadan. Muka cire waɗanda za mu iya mu cire. Wannan cirewa ma ba mai sauƙi ba ne sam, saboda za ka samu wani ma ya ce ma, "Eh, yayana ne, kanina ne, eh, ko inda zan kwana, in wurin ne shi ma zai kwana." Wato sun share bed. Me za ka faɗi mai? Ka gani, abin da ya kawo wancan kenan. Shi yasa su security nan abin da za su je su yi. Kuma professional sojoji na zuwa peacekeeping mission. So mu ɗauki shi dai kamar peacekeeping mission, su maintain order and discipline. Saboda mu, ba saboda kansu ba, su aiki za su je su yi. Kuma za su je ne da babba, babban nan kuma ya supervising su. Idan suka je ba su yi aikinsu ba, sojoji ne, an kama su, an report su. Soja bai wasa da aikin shi. Kuma za mu sake masu aikinsu su yi yanda ya kamata. Mu ɗauki namu dan task force mu kuma da muka abin ga su ma su yi nasu aiki. So abin da ke ciki kenan.
To, ina da wani tambaya dai. Ka yi batun security side nan, ka yi batun health, kamar in dai wani prescription na nan ya ci kai. To, kun duba kuma wurin, like, health sector nan kuma akwai wani nesosi da za ku kai ko wanda za su duba iyayenmu da wasu na nan, na san su yi very weak da sai an pushing su, don ko security people nan da su take wannan, kuma shi security people nan akwai wani prescribed uniform da kuka ba su da su sa, ko su ma dai shi ne alhazan da su yi, saboda kan wanda su san kamar ga wani ke kula da mu kan wani wanga.
Eh, gaskiya tambayan ka na da kyau ƙwarai. Security na an ba su jacket. Amma jacket nan ba su iya su sa wannan jacket kan ihraminsu. Don su ma sun yi hajji. Ba su iya su sa komai kan ihram. Amma idan suka yi umra, in ka kare umra kana cire ihraminka. Idan suka cire wannan sun iya su sa.
Shi dai baya kuma ya zama za su sun dauki niyyan hajji na tamattu'i ko dai ifrad ko kiran. Amma mun san dai yawan mu duka na West Africa ana dauka tamattu'i ne. So an ba su abin da zai gwada kaman su security mu ne. Kagan security nan, kaman cikin tambayan da kai yi. Aikin da za su yin, mu dai da ganinmu da kuma yadda dai muka aje tsarinmu, muna gani ya taimake mu kwarai. Ya taimake mu kwarai. So muna rokan alhazai a ba su dan respectinsu, a girmama su, kar a yi fada da su, kar wani ya zo ya saya gabansu ya ce na mare ka. Don muna gan wani an je hajji, amma ka gan mutum na ce ma dan uwan shi na mare ka a Makka, bai yi ba. Na gan wani ma ya alwala za shi sallan Magrib, na je in zo mu yi fada. Bai yi ba. In wannan wuri ne ya kamata malamanmu su karfafa da wa'azi. Ya mutum za ka hajji, sai ka nutsu sosai, ka san abin da zai kai ka ko zai kai ki. Da muka kare Arfa, ranar Arfa za mu wuce, muka kare ayyamu tashrik, za mu je Makka cikin bas. Mun samu waɗansu matan Kumashi da matan Accra zagi. A yi hakuri, kar mu je wurin mu bata hajjin mu tun ba mu kai gida ba. Bai dace ba. Cikin basin ga ana yi, ana yi, sai wata ta collapse. Na yi shiru ina zama ciki. Gaba daya sai na zo na ji wani ya ce, "A manyanmu nan ba wani nan." Sai na yi shiru. A cikin manyanmu na san kamar mai shin ya gani. Manyanmu nan ba wani wuri, ba wani nan. Sai na shawara ce, yanzu kun san kamar manyan ku na ko wani nan. Ko ba gane ba. A yi hakuri. Mu da je hajji ne. Kuma hajji ba holiday ba ne. ICK wai ba holiday in Havana ba. Yanda Annabi ya yi hajji, mu ba mu yin shi haka. Annabi bai kwana kan mattress ba. Sam. Annabi bai samu ice water ya sha ba. Sam. Zamaninsu takalmi ma da kyar. Mu yi kokari mu yi koyi da Annabi. In dai za mu je mu ce ko za mu je mu koyi abin da Annabi ya yi, mu samu ladan shi. Kowane wahalan da mutum za ka je ka yi, wallahi wahala ne da ce da daraja, ce da amfani. Ba holiday ba ne. Ka je, mu dauki shi yaki ne, competition, kowa na bidin ladan Allah, yana bida blessings in Allah. Kuma ba a same shi kan silver platter, ba ka kwana ka samu wannan. Annabi ma da ya zama ne ma annabi, kuma an ce wa Allah ya gafarce masa zunubin shi wanda ya aikata da wanda ma bai aikata ba, bai same shi arha ba. Mu ne wa za mu same shi arha? Ba mu same shi haka nan. So in za ka haji, ka san kaman za ka babban aiki ne. Kaga na ce ina batun babban aikin ga, idan ka duba hajji, kowane makamin da kai, mu dauki shi Mina. Malamanmu su gwada mana me ya kamata mu yi Mina. Idan muka fita Mina, Muka je Arafa, me ya kamata mu yi Arafa? Muzdalifa, muna je wurin mu ɗauki, mu kwashe abin ga duwatsu 49. Me ya kamata mu yi wurin? In muka zo ta ranar ayyamu tashrik, jamarat, me ya kamata mu yi wurin?
Kuna educating su wanga duka kafin a te, ko maluman da ya ci su educating su?
Muna da da'awa committee, aikin da'awa committee mu ne. To amma su nawa ne? Sun yi nasu gwargwadon karfinsu. So muna kai kara ga malaman unguwa su taimake mu, su ma su yi nasu. Ka gan mutane mu da yawa suna jin maganan malamansu. Kowa na da malamin shi. So in ya je wani wuri, wani malami yana magana, in ya ga malamin nan ya bi ta wani wuri, sai ya ce, "Ah, wannan ba nawa ba ne." Ko ba gane ba? Saboda shi malaman da kansu a cire batun doctrinal differences. Akida, hajjin nan guda ne, ba biyu ba ne, guda ne. A cire waɗansu differences, mu yi shi yanda Annabi ya ce a yi shi kawai.
To, mun gode sosai. Doctor kenan ya gaya muna problem da abin da ya ce a yi before a te, in ya kai kuma can abin da ya ce a yi, da kuma yanzu new thing da suka kawo na biometric da kuma security section da suka kawo wa mutane mu koda ka wani ya samu wani problem wurin. To, mun gode sosai, doctor.
Kuma muna maku godiya da kuka tashi kuka zo nan kuka ba mu wanga fili mu yi ma jama'a baki ɗaya wannan sanarwa da muka yi.
To, mun gode, doctor. Kana live on Hausa Television kenan muka kawo wanga labarai. To, mun gode sosai. Salamu alaikum.